Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 29. Washe gari Hajiya Sa'a maman Fina ta zo wurin Momi. Tunda Momi ta ganta hankalinta ya tashi saboda ta san ba zuwan arziki ba ne, jiki na rawa ta ce, "Hajiya, ke ce da kanki?" Wani irin kallo Hajiya Sa'a ta bi ta da shi. A wulaƙance ta ce, "Hajiya Binta, kina bani mamaki, wai kamar ke ce za ki bari miji yana juya ki, mijin ma mai ƙaramin arziki kamar dai Alhaji Ahmad? Gaskiya kin yi sake da har uwar miji ta samu damar hana ki rawar gaban hantsi. Ko da yake gidan miji ya fi na tsoho, dole ki yi haƙuri. Dama zuwa na yi a kan zancen Fina, ya ake ciki, wane hukunci kuka yanke? Ina fatar ko ma menene dai ya kasance ba za a yi auren shi da waccan yarinyar ba, saboda Fina ta ce ba za ta iya zama da ita ba." Sosai Momi ta ji haushin maganar ta, amma babu yanda za ta yi saboda neman sulhu take. Dan yaƙe ta yi ta ce, "Hajiya, ki bari ko ruwa ki sha mana, sai mu san abin da yanda ya dace mu ɓullo wa lamarin." Kallon baki da hankali Hajiya Sa'a ta yi mata ta ce, "Au, kina nufin tun farko ma baki ɗauki mataki ba sai yanzu ne zan nemo miki mafita? Kin san ni sarai. Kawai ina son Fina ta auri Haisam ne saboda wani ƙuduri nawa, amma ba don ya isa ya mallake ta ba. Saboda daga shi har mahaifin shi Fina za ta iya ɗaukar nauyinsu. Kina ji na? Nan da 2 days ki nemo wa kanki mafita. Idan ba haka ba kin san me zai faru." Tana gama faɗar hakan ta ɗauki jakarta ta ƙara gaba. Da ɓas Momi ta zauna ta rasa tunanin da za ta yi. Ita yanzu menene mafita? Ta sani sarai Hajiya Sa'a ba ta da kirki. Ita sai yanzu ne ma take da na sanin saninta. Gashi yanzu lokaci ɗaya tana neman ruguza rayuwarta. To menene ma dalilin ta na son Fina ta auri Haisam? Tabbas ta san suna da arzikin da babu yanda za a yi ta ce tana son Haisam. To kuma dai menene? Dole ta tabbatar auren Fina da Haisam ya yiwu. Ta yi nisa sosai cikin tunani har Hafsat ta shigo bata sani ba. Magana take amma ta ga sam hankalin Momi baya kanta, sai da ta girgiza ta tukunna ta dawo hayyacinta, cike da damuwa ta ce, "Wai Momi, me yake faruwa ne? Naga duk kin ɗaga hankalinki, musamman yanzu da Hajiya Sa'a ta shigo. Naga duk kin wani daburce." Ajiyar zuciya Momi ta ce, "Hafsat, ina cikin tsaka mai wuya ne. Hajiya Sa'a ba ta da kirki, idan ban tashi tsaye ba an yi bikin nan to kuwa babu ni babu kwanciyar hankali." Tsaki Hafsat ta ce, "To me za ta yi wai Momi? Ana aure dole ne? Tunda ya ce baya son ta sai ta haƙura ta auri wani. Ni na rasa dalilin ki na nacewa akan dole sai ya aure ta." Ƙofa Momi ta nuna mata cikin fushi ta ce, "Tashi ki tafi, ki bar ni na ji da abin da yake damuna." Hafsat bata sake magana ba ta bar falon. Abba ne ya samu Dadi akan zancen Hafsa, cikin hikima ya fara magana saboda ya san halin yayan nasa ba lallai ba ne ya yarda. "Ka ga yaya, ni a ganina in dai har yarinya mace da aka sani da alkunya za ta iya buɗe baki ta ce ga wanda take so, to kawai idan iyayenta suna da iko kawai su haɗa auren shi ya fi. Ka ga dai Haisam mu muka haife shi, haka ita ma Hafsa. Dukansu ɗaya ne a gare mu, muna da ikon zartar da hukunci a kansu. Don Allah kar ka ce a'a, ka amince a haɗa auren nan, idan ya so sai a yi bikin a tare kawai." Har ya kai ƙarshe Dadi bai ce da shi komai ba, sai ma nunawa da ya yi kamar baya jin me yake faɗa. "Haba yaya, kana fa ji na?" Cikin ko in kula Dadi ya ce, "Me zan ce Yusuf? Na ga sam baka tunanin abin da ya kamata. Su fa 'ya'ya da kake gani amanar Allah ne. Yanda muke da haƙƙi a kansu haka su ma suke da haƙƙi a kanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan nuna bambanci a tsakaninsu. Shin kana ganin idan muka yi wa Hafsa abin da take so muka tursasa wa Haisam ya aure ta, shi mun yi masa adalci kenan? Kawai tunda ita ta ce tana son shi shikenan, shi ba za mu ji ta bakinsa ba? Ka sani wannan matar tashi fa, ita ma fin ƙarfi muka yi masa, ba fa shi ne ya ce yana son ta ba. Haisam ba zai amince da auren Hafsa ba, saboda halayyarsu ta sha bamban, saboda haka ni ba zan goyi bayan a tauye masa haƙƙinsa ba." Shiru Abba yayi, ya ma rasa me zai ce, tabbas shi kansa ya san Hafsat duk halin Hajiya babu wanda ta bari. Yana tsoron ta gurɓata wa Haisam gida, sai dai zai yi kawaici ne ko don saboda soyayyar da suke yi wa Haisam. Cike da rashin ƙwarin gwiwa ya ce, "Yaya, wannan fa ba hujja ba ce.
Maganar suna da bambancin halayya ai bata taso ba. Ok, to yanzu da kace Haisam ba zai aure ta ba, shi fa kenan da yake yayanta, to wa kake tunanin zai aure ta? Kaga Yusuf, idan dai har ba Haisam ba ne ya ce yana son ta da kanshi, to wallahi ba zan bari ya aure ta ba. Idan ta sake samun ka akan zancen, ka ce to ta same ni, ni zan yi mata bayanin yadda za ta fahimta. Dole Abba ya bi shi da to, saboda ya san babu yadda zai yi Daddy ya fahimce shi. Abba da kanshi ya kira Hafsa da murnar ta zo a tunaninta ko zai ce za a aura mata Haisam ne, sai dai yanayin da ta ji ya fara yi mata nasiha ne ya saka jikinta yin sanyi. Kin ga Hafsa, ki yi haƙuri, idan har da rabon aure a tsakaninku to za ku yi ko ba yanzu ba. Kin ga ba zai yi matar shi ko tarewa ba ta yi ba kuma a ce za a yi zancen ya ƙara aure. Kin san Hajiya ma ba za ta aminta ba. Tun kafin ya rufe baki ta saka masa kuka. Don Allah Abba ka taimake ni. Wallahi kai ɗaya ne za ka fahimce ni. Ganin da ya cewar ba za ta fahimce shi ba ya saka shi cewa, Hafsa, kin ga bari idan yaya ya dawo zan neme ki. Kowa ya kalli Umma zai fahimci cewa tana cikin farin ciki, ita kanta Fadila mamaki take yanda Umma ke ɗokin zuwa Kaduna. Kasa haƙuri ta ita ce, Umma, na ga sai haɗa kaya kike yi kamar dai ba za mu dawo ba. Dariya Umma ta ita ce, to Fadila, za mu dawo amma ba da niyyar zama ba, sai dai ziyara. Mu ma za mu koma cikin ahalinmu, duk da ban san ko za su karɓe mu ba, amma ina ɗokin zuwa ga Abbana. Na san yana ƙaunata, wancan ma fushin zuciya ne da kuma makircin matar uba. Cike da mamaki Fadila ta ce, Umma, dama duk tsawon lokacin nan muna da dangi amma kika bar mu cikin ƙunci. Dakatawa ta yi daga haɗin kayan da take yi ta ce, Fadila, muna da dangi da duk wani gata da kike tunani, na bar su ne saboda rayuwar Humaira. Na zaɓi na yi bara saboda na inganta rayuwarta. Alhamdulillah, yanzu komai ya tabbata, na cika alƙawarin da na ɗauka. Ban damu ba ko a gidanmu za su haƙura ko saɓanin haka. Na tabbata Allah zai dubi sadaukarwata. Buɗe baki Fadila ta yi za ta sake magana, Umma ta dakatar da ita. Kar ki ce komai, duk tambayoyinki za ki samu amsar su a lokacin da ya dace. Ke dai duk abin da kika san kina so to ki ɗauka za ki yi, saboda za mu yi bankwana da Kano ne baki ɗaya. Shiru Fadila ta yi saboda sam ta kasa fahimtar inda kalaman Umma suka dosa. Washe gari tun da safe suka fara fitar da kayan da za su tafi da su ana sakawa a boot. Hajiya Jamila sai mamakin yadda Umma ta haɗa komai nata take yi, sai dai bata ce komai ba, ta zuba mata ido. Misalin ƙarfe 8 suka ɗauki hanyar Kaduna. Momi tun da ta tashi yau ba ta da nutsuwa saboda yau ne kwanakin da Hajiya Sa'a ta ɗibar mata. Gashi ta kasa aikata komai akan lamarin. Ta saddaƙar komai zai faru ya faru. Amma kafin faruwar komai dole za ta tafi wurinta ko za ta tausaya mata. Ba tare da ta faɗa wa Daddy ba kawai ta yi fice ba ta, saboda babu nutsuwar da za ta faɗa masa a tare da ita. Hasali ma yanzu ba ganin shi take yi ba. Har su Umma suka iso bata gidan, kai tsaye sashin Hajiya aka fara shigar musu da kayansu. Su Rumaisa da ke zaune a falo suna hira ba su san da zuwansu ba, sai da ganin kaya da suka yi. Tambayar mai gadi suka yi, ya ce musu ai 'yan Kano ne suka iso. Ai ko sauraron su ba su tsaya ba suka tafi da gudu suka rungume Hajiya Jamila. Sai a lokacin Ruƙayya ta kula da Umma. Sakin Hajiya Jamila ta yi ta rungume Umma cike da murna ta ce, Anty, ashe ke ma za ki zo? Dariya Umma ta yi ta ce, tunda kin gudo ai dole mu biyo sawunki. Dukkan su dariya suka yi. A wani ɗaki aka shigar da kayan su, kasancewar Hajiya Jamila ta ce ita ba zama za ta yi a gidan ba, gidan iyayenta za ta tafi idan ta huta, saboda ba za ta iya da tashin hankalin Momi ba. Tunda Humaira ta ji labarin zuwansu hankalinta ya tashi, ita dai haka kawai take ji ba ta son haɗuwa da su. A cewar ta bata san wani irin karɓa za su yi mata ba. Haka ne ya saka ta komawa ɗakin Hajiya ta yi kwanciyarta, sai dai faɗuwar gaban da take ji ya hana ta ta yi bacci. Sai da suka ci abinci suka yi sallah tukunna suka fito falo. Har Hajiya da take cike da ɗokin ganin surukarta. Kallon Hajiya Jamila ta yi ta ce, wai ni kam Fatima ko bikin Haisam ba za ta zo ba? A ce yarinya kusan shekara 3 ta bi miji, ko ziyarar da na ga wasu suna zuwa duk bayan shekara ita ba ta zuwa. Murmushi kawai Hajiya Jamila ta yi ta ce, Hajiya, ai abbansu ne ya ce kar a sanar da ita tunda bai fi wata 5 su dawo ƙasar nan ba. Kin san halinta, za ta iya cewa sai ta zo.
Haba, to menene idan ta ce sai ta zo? Ai ta yi ƙoƙari a ce tsawon lokaci baka ga 'yan uwanka ba. Sai kuma ta yi dariya ta ce, Jamila, gaskiya kan Haisam ya yi dace, baki ga kyakkyawar matar shi ba. Ga ta mai nutsuwa da ita, shi ya sa ma na ce na yi wa jika na kamunta. Dariya kawai Momi ta yi. Ita dai Umma bata ce komai ba saboda sam hankalinta baya gunsu, tana so ne ta fara arba da matar gidan tukunna. Sai dai ga alama kamar ba a gidan take ba, tunaninta kenan. Suna cikin hirar ne Suhayya ta shigo. Faɗawa ta yi jikin Hajiya, ture ta ta yi tana faɗin, tashi, ba za ki illata ni ba. Turo baki ta yi ta ce, Momi, za mu tafi, yaya ya kai mu gidan su Hajiya. A'a Suhayya, ki bari anjima sai mu tafi gaba ɗaya. Haba Hajiya Sa'a, yanzu ba za ki duba amintakar da ke tsakaninmu ba, ki rufa mana asiri kamar yadda Allah ya rufa miki? Wallahi Alhaji baya ma bari na gan shi yanzu, balantana har mu yi magana, kuma kin san yaron nan ba ɗana ba ne balantana na tursasa shi. Ki bai wa Fina haƙuri ta amince ta zauna da kishiya, na tabbata na ɗan lokaci ne. Zan yi koma menene don na tabbatar na raba auren shi da yarinyar. Momi ce ke ta yi wa Hajiya Sa'a magiya, sai dai da alama ba wai sauraron ta take yi ba. Har Momi ta kai ƙarshen maganar ta, Hajiya Sa'a ba ta ɗaga ido ta kalle ta ba, cike da wulaƙanci ta ce, Jamila Binta, kin kasa hana auren yanzu, to ba na tunanin za ki iya raba shi nan gaba. Kin ga Fina ta ce ita ba za ta aure shi ba yanzu. Haka ta tsayar da mijin aure, saboda haka za ki iya tafiya. Wani irin sanyi Momi ta ji a ranta sosai, ta shiga yi wa Hajiya Sa'a godiya. Za ki iya tafiya shine kawai abin da ta faɗa. Jikin Momi har rawa yake, ta tashi za ta tafi. Bin bayanta ta yi da kallo, sai kuma ta saki murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anar shi. A ɗaki su Rumaisa sai zolayar Humaira suke yi, wai surukarta ta zo, saboda haka za su ga ya za ta yi idan ta je gaishe ta. Ita dai murmushin yaƙe kawai take musu. Wai ni kam Ruki, wannan matar da kika kira da anti 'yar uwarku ce? Rumaisa ta tambaya. Eh, ƙanwar Momi ce. To na ga duk danginku a nan suke. Ita me yasa suka taho tare da Momi? Oh Rumaisa, wannan tambaya haka? Da ma karatun jarida kika yi ai. Dariya Rumaisa ta yi ta ce, ni dai faɗa mini. Eh, ƙanwar Momi ce, ita ba za ki san ta ba tunda ba a nan take aure ba. Yanzu ma sun rabu da mijin ne shi yasa ta dawo gidanmu da zama. Ba ki ga 'yarta ba wacce suke tare da Suhayya? Buɗe ido Rumaisa ta yi ta ce, da gaske 'yarta ce? Kai yarinyar kyakkyawa kuwa. Uhum kawai Ruki ta ce saboda ba ta son ta sake mata wata tambayar. Suna cikin haka ne sai ga Hajiya ta shigo akan Humaira ta zo ta gaishe da su Momi. Kamar ta yi ihu haka take ji, sai dai babu yanda za ta yi. Dole ne ta tafi da gaishe ta, ko da za ta yanka naman jikinta ne. Su Rumaisa sai dariya suke yi mata ganin yadda duk ta ruɗe. Rumaisa ta ce bari su yi mata jagora kar ta faɗi a hanya. Hijab ta saka har ƙasa. Rumaisa ta kama hannunta a tsakiyar falo suka dire ta cike da zolaya suka ce, Momi, ga fa babbar 'yar uwar gidan Doctor, masha Allah. Shi ne abin da Momi ta faɗa cikin rawar murya ta fara gaishe ta. Ɗagowa Umma ta yi ta kalle ta. Wasu hawaye ta ji masu zafi, ashe har yanzu raunin zuciyar nan na Humaira yana nan. Cike da fara'a Momi ta amsa tana tambayar ta, komai dai lafiya ko? Da eh kawai ta amsa. Anti su ba ku gaisa ga antinsu ba ku gaisa ba. Ita ce amaryar Hajiya. Ita ce amaryar, Hajiya Jamila ta faɗa tana taɓa Momi. Firgigit ta dawo daga duniyar tunani. Cikin yanayi na son canja murya ta ce, ai kam yarinyar mai natsuwa. Cikin sauri Humaira ta ɗago idonta, karaf suka haɗa ido. Da ƙarfi ta ce, Umma na. Jiki a mace Momi ta isa ɓangaren ta. Tunani take yi inda ta san Umma. Tabbas ta taɓa ganin fuskar, sai dai ta manta ko a ina ne. Ita fa ta fara tsorata da lamarin matar. Anya bata san wani abu game da rayuwarta ba? Yadda take jefa mata magana ne abin ya bata mamaki. Sai kuma abin da ya ƙulle mata kai shine cewar da ta yi wai Humaira ƙanwar Haisam ce ta jini. To ta ina? Ta san dai mijinta su biyu ne ga iyayensu. Ta kuma tabbata ita ɗin ba 'yar Abba ba ce, da ba za su haɗa aurenta da Haisam ba. To ko ɗiyar Dadi ce? Wata zuciyar ta tambaye ta. Da sauri ta girgiza kai alamar hakan ma ba zai faru ba. To ta ya ma hakan zai kasance tunda ba aure ya yi ba? Sai dai idan neman matan banza ya fara.
Haka zuciyarta ke ta mata tunani, sai dai ta kasa gaskata abin. Ta yi nisa sosai cikin tunaninta Haisam ya shigo. Basarwa ta yi kamar babu wani abin damuwa a tare da ita. Murmushin da iyakarsa kan leɓe ta yi cikin son kau da kallon tuhuma da yake yi mata ta ce, "Son, ka shigo ne?" Bai amsa ba, sai dai ya samu wuri ya zauna tukunna ya fara gaishe ta. Amsawa ta yi tana tambayar shi lafiya ta gan shi haka kamar yana tare da damuwa. To masu saurare, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Ma'assalam.